السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتنا معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لنا بالظفر. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa awalam yara allazina kafaru, shi wayanda suka kafurta kan su yi dubi mana, su yi tunani, su ga ayoyin Allah, su duba mana anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma, su duba mana su ga da fa sammai da ƙasai gabaki ɗaya da suna ɗinke, suna dunkule wuri ɗaya ne. Fa fataqnahuma, muka raba su, muka raba su, muka kakkasa su. Fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk wayannan fa duk ayoyi ne fa. Su dubi halittar sammai da ƙasai mana. Ai la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Ai in za su tsaya su yi tunani, ayoyi duka ba su kai irin sammai da ƙasai ba. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Ai halittar sammai da ƙasai ya fi halittar mutane. Ya kamata su duba mana. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Su yi mana, su yi tunani mana, su yi tafakkuri fi khalqi samawati wal ardi, cikin halittar sammai da ƙasai. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Su kansu in suka duba sun san wannan ba banza yi su ba. Wannan ai ba ƙaramin aya ba ne. Shi yasa shi kansa kafuri ya san sammai da ƙasai kan sun fi ƙarfin gunkinsa. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, to ya san sammai da ƙasai kan sun fi ƙarfin ya ce gunki ya halicce su. Saboda me yasa? Saboda gunki shi kansa shi ya sassaka gunki. Kamin ya sassaka gunkin sama akwai sammai da ƙasai. Shine bai da hujjan da zai ce gunkin sa ya sassaka, ya halitta Sammai da ƙasai. Shi kansa ya san wannan kan yafi ƙarfin gunki. La yaqulunna Allah, dole za su ce Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. To me zai hana su duba man irin waɗannan manyan abubuwa? Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Su duba mana su ga halittar raƙumi, yadda Allah ya halicce shi. Su duba wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Su duba yadda ita sama ita kanta, yadda aka ɗaga ta, ta tsaya, ta tsaya ga baki ɗaya, ba za ka ga wani abun da ya kawo mushkila tsakanin ta, tsaya haka, ba da wani tsago ko wani damuwa ko wani karkacewa ko makamancin haka. Kuma ta tsaya haka nan, ba wani ginshiki da ya tare ta. Ta tsaya kawai da wannan kalma ta la ilaha illallah. Su duba mana saman nan tana nan fa. Farji'il basara hal tara min futur. Ka duba, ka sake maida kallon ka gani. Shin ka ga inda ta wani goccewa ko ta wani abin da rushewa? Saman nan ta tsaya sassassassi, ba wani abin da ya tare ta. Daga nan za ka san akwai ƙudurar Allah. Daga nan za ka ga san cewa rabbus samawati wal ardi babu abin da zai gagare shi, khaliqus samawati wal ardi babu abin da zai gagare shi ga baki ɗaya. Har ma ya za a ce wai ya maida mutum shine zai gagare shi? Har suna mamaki, suna cewa haihata haihata lima tu'adun. Ya za a yi mutum ya mutu ya zama rududdugaggi, rududdugin ƙasa ya rududduge gaba ɗaya, ce za a iya maida shi? A'a, Ubangiji subhanahu ta'ala da ya halicce shi zai maida shi. Kuma la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Su duba su gani, awalam yaral ladzina kafaru, shin wa'anda suka kafarta kan su kan ba sa tunane ne? Ya kamata su tsaya su yi tunane mana na lura, su gani mana annas samawati wal ardi kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Kuma kowane abu raye mun sanya shi daga ruwa. Kowane abu, kowane abu. Yanzu kowane abu in ka narka shi, ka narka shi, ka ci gaba da narka shi, dole zai koma ruwa. Kowane irin abu, ƙarfe ne shi, dutse ne shi, wani iri ne shi, ko me ne, ka ci gaba da narka shi zai koma ruwa. In ya koma ruwa kuma za ka ga ya zama iska, ya watse, ya tafi ya barka. Ka ci gaba da narka shi, ka dinga da narka shi, bayan ya koma ruwa zai zama iska. Bayan ya zama iska zai watse ya zama hawa, shikenan ya tafi ya barka. Saboda kulli shay'in yarji'u ila asli, kowane irin abu zai koma ga asalinsa. To da za ka ɗauki kowane irin abu kai ta narka shi, kai ta narka shi, kai ta narka shi, kowane irin abu ne zai zama ruwa. In ya zama ruwa kuma zai zama iska, ya watse ya barka. In abu na itace ne zai zama gawayi, in ya zama gawayi zai zama toka, daga toka kuma zai watse ya barka. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Kuma kowane abu rayayye mun sa shi yana daga ruwa, kuma yana rayuwa da ruwa. Ba yadda za a yi rayuwa ta duniya ta yiwu ba tare da ruwa ba, har abada ba zai yiwu. Rayuwa ta duniya ta yiwu ba tare da ruwa ba, har abada ba zai yiwu. Kowane irin abu za a ga yana buƙatar ruwa. Shine za a ga ko da injin ne wanda yake aiki da gas ko yake aiki da fetur, za a ga akwai sa wajen ruwa ga baki ɗaya, duk da ma gas da fetur ɗin ma duk ga baki ɗaya asalin su ruwan ne. To kowane irin abu za a ga yana aiki da ruwa. To kamar yadda kowane irin abu yana aiki da ruwa a nan duniya, a haka nan kuma ruwa ta rayuwa ita ce ma'ul hayat, ruwan rayuwa shine kalmar la ilaha illallah. Kowane irin abu a lahira babu wanda zai aiki sai tare da wannan kalmar. In ba wannan kalmar, to ba rayuwa a lahira kwata-kwata, babu rayuwa. Kamar yadda in babu ruwa babu rayuwa a duniya kwata-kwata, babu rayuwa. To haka a lahira in dai babu wannan kalma ta la ilaha illallah, to babu rayuwa kwata-kwata. Saboda haka a aljanna mabuɗinta shine musulunci. Komi kai in dai baka cikin musulunci, in dai baka da musulunci, in dai babu musulunci a fayil naka, to ba magana shiga aljanna. Mabuɗin musulunci kuma la ilaha illallah. In dai babu kalmar la ilaha illallah, to babu hanyar shiga musulunci kwata-kwata. Ba yadda za a yi ka shiga aljanna. Inna dina inda Allah islam. Addini wajen Allah kan wanda ya yarda da shi a halin yanzu babu wani addini sai musulunci kawai.
In dai baka zo da musulunci ba, a fayil naka babu musulunci, to ba magana shiga aljanna. Ko ya aka yi, ba magana shiga aljanna. To haka kuma in dai baka zo da la ilaha illallah ba, in dai babu wannan kalman, to babu maganan shiga musulunci kwata-kwata. Wannan kalma kuma ita ce rayuwa ta aljanna gabaki ɗaya. In babu wannan kalman, to babu shiga aljanna kwata-kwata. Dole sai da wannan kalma ta tauhidi. Ka tabbatar da ka kaɗaita Allah cikin zatinsa, ka kaɗaita Allah cikin sifofinsa, ka kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Kaɗaita Allah cikin ayyuka, mafi yawa mutane duk sun kai wannan makami. Saboda me yasa? Saboda kowa dai ko da ya tuna wani abu, ya nemi wani abu bai samu ba, yana ganin kama an hana shi samu ne. In ya tsaya tunani, an jima sai ka ji ya tuna ya ce, a Allah ne bai bani ba. To kaga ya nuna ya gane cewa komai dai in ka samu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne. Allah shi yake sarrafa kowane abu. Kamar yadda muka karanta ayoyi wanda kaɗaita Allah cikin zatinsa shine qul huwallahu ahad. Ka tabbata ka ce ka san cewa Allah ba shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya kwata kwata. Ka tabbata huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ka san kuma Allah shi kaɗai yake, bai da wani abokin tarayya. La shay'a ma'ahu. Wannan kaɗaita Allah cikin zatinsa. Kaɗaita Allah cikin siffofinsa kuma laisa kamislihi shay. Babu abin da za ka kwatanta da Allah. Duk gabaki da halittu ba wanda za a kwatanta da Allah, a ga yadda yake, ga yadda, ga yadda yake. Kowane ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Babu wanda za ka siffanta da Allah kowane irin siffa. Shi Allah laisa kamislihi shay. Kana da Allah cikin ayyukansa kuma la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah akan abubuwan da yake aikata. A'a, komai dai ka miƙa wuya kawai, masha Allah, haka Allah ya ga dama. Abin da ya ga dama kuma yaf'alu ma yuridu. Shi Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama, abin da ya so shi yake aikata. To dole ne da wannan kalma ta la ilaha illallah, ita ce rayuwa ta duniya, ita ce rayuwa ta lahira. Kamar yadda rayuwa ta duniya ba za ta yi ba sai tare da ruwa, wannan kalma ta la ilaha illallah ita kuma ita ce ruwa na lahira, wanda babu yadda za a yi ka rayu sai tare da ita. Anan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa la yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minuna. Shin ba za su yi imani ba ne? Ai ya kamata su yi imani daga abin da ake nuna musu nan. Su yi imani, su kaɗaita Allah, sannan kuma su yi tunani, su gane cewa sammai da ƙasan nan fa, wannan fa ayoyi ne na Allah, har su zama cikin wayanda suna tunani, yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Har su zama cikin masu irin wannan tunani. Amma haka kawai suna shuɗewa akan abubuwa, ga ayoyin Allah daban-daban. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai ayan Allah wanda yake nuna lalle Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake makaɗaici. In ka tsaya kai tunani, ka tsaya kai nazari, kai yi tunani, kowane irin abu zai nuna maka lalle yana da mahalicci, kuma Ubangiji shine mahaliccinsa, kuma shi ke sarrafa shi yadda ya ga dama.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa waja'alna fil ardi rawasiya, sannan muka sanya cikin Ƙasan nan muka sanya shi, muka sanya duwar watsi, duwar watsi. Dama duniya mafi yawan ta gabaki ɗaya ruwa ne, mafi yawan ta gaba ɗaya ruwa ne. Saboda in ka kasa duniya gabaki ɗaya, ka kasa ta kashi huɗu, to wannan gaba ɗaya kashi ukun nan gabaki ɗaya duk ruwa ne, kashi ɗaya ne kawai yake tsibiri. Sannan kashi ɗayan ma in ka kasa shi kashi huɗu, shi ma inda ɗan adam yake iya zama kashi ɗaya ne daga ciki. Saura mafi yawa ruwa ne, mafi yawa kuma baya zaunuwa. A haka dai, a haka dai duniya take. Amma mafi yawan ta duka gabaki ɗaya ruwa ne. To wannan ƙasa tsibirin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya shimfiɗa, ya shimfiɗa shi akan ruwa ne. To ruwa kuma da'iman suna motsi, suna tangal, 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 tangal. A nan Ubangiji subhanahu ta'ala ce, "Waja'alna fiha rawasiya," sai muka sanya duwar watsu wanda za su nauye ƙasa. Saboda me yasa? Saboda kada ta dinga girgizuwa kaman yadda jirgi in ya hau ruwa yake girgizuwa. Wannan manyan duwar watsu Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya saboda me yasa? Saboda su nauye ƙasa, ta zama ba ta girgizuwa. Shi yasa wayansu wurare inda ake samun girgizar ƙasa, inda ake samun girgizar ƙasa babu yawan duwar watsu a wurin, babu yawan duwar watsu, sai ake sa ake samun girgizar ƙasa. Kuma girgizar ƙasa kashi biyu ne. Wani lokaci za ta girgizu ta yanke ne, ta rubke, ta yi ƙasa, wanda har abada wannan inda ta girgizu ɗin ba za a sake ganin su ba har abada, har ila yawmin kiyamata. Ba a sake ganin, saboda me yasa? Saboda sun faɗa wancan asalin kogin wanda ƙasa suke kai. Wannan babu maganan su, ko sun riga sun halaka har abada. Rubdewa ta yi, ta yi ƙasa kenan. Wani girgizar ƙasa kuma wani za ta girgizu ne ta tangaɗu. In ta tangaɗu, gininnuka da duk wani abu na bayan da sai su dinga faɗuwa, suna karewa, suna faɗuwa, suna rushewa. Wannan yana daga cikin rahamar Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya manya-manyan duwar watsu a kan ƙasa. Saboda me yasa? Saboda kada ta girgizu. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, saboda kada ta karkata ta dinga girgizuwa da su mutane. Don in ba don waɗannan duwar watsu ba, to za ta tafi tana ta abin nan, tana ta girgizuwa yadda ka ga jirgin yana tafiya kan ruwa yana girgizuwa, to haka da ita ma ƙasar da haka za ta dinga girgizuwa. Waja'alna fiha fijajan, muka sanya hanyoyi, hanyoyi, subula, hanyoyi, hanyoyi, muka tsatsaga hanyoyi, hanyoyi wurin tafiya, la'allahum yahtaduna, ko cewa su ko za su shirya. Wannan ƙasa kenan, wannan wani ɓangare na fassara kenan. Wayansu kuma malamai suka ce, wani subhanahu ta'ala da yake cewa waja'alna fil ardi rawasiya, an sanya duwar watsu, wani subhanahu ta'ala yana nufin ardun nufus, ƙasa ta rayuka. To an sanya manya-manyan duwar su ne manya-manyan malamai, manya-manyan mujaddidai, manya-manyan waliyai wanda suke nan ko da suna gyara istiƙamar mutane. Don mutane suka karkata a lokacin, sai ga sun yi ƙoƙari yadda za su gyara istiƙamar mutane. Wayannan su ne ake nufi waja'alna fiha rawasiya, wanda ya sanya manya-manya, manya-manyan duwar watsu, su ne manya-manyan malamai, buhurai, wayanda ko da suna gyara istiƙamar mutane. Duk inda za a samu wani karkata, sun gyara. An tamida bihim, saboda kada ita wannan rai ta karkata da su. Duk lokacin da rai ta yi niyan karkata, to wayannan manyan-manyan malamai su suke ƙoƙarin gyara Al'umma, suna nuna musu istiƙamansu, suna tarbiyyantar da su, suna shayar da su ilimuka daban-daban. A nan ne aka samu manya-manyan malamai, tun daga malaman mazhaba da kuma ya kasance a malaman ɗariku da kuma manya-manyan mujaddadai. Shi yasa za a ga malaman mazhaba an ce wannan ba malike ne, wannan ba shafi'e ne, wannan ba hanbale ne. To amma abun mamaki, da can fa musuluncin lokacin ba wata mazhaba, amma yanzu masu inkarin irin ɗariƙun nan, in aka ce wannan ba malike ne, sun yadda ba malike ne, ba shafi'e sun yadda ba shafi'e. Amma ya ce ba Tijjani ne, sai a ce ai wannan a Shehu Tijjani yake bauta ma. Ba ce kuma ba malike yana bauta ma Imamu na Maliki ba, ba ce kuma ba shafi'e yana bauta ma Imamu na Shafi ba. Wannan wallahi son zuciya ne kawai, kuma rashin yin mutane adalci. Qur'ani yana cewa i'dilu walau kana za qurba. Ku yi adalci, wa idza qultum fa'dilu, wa idza qultum fa'dilu. Idan har za ku yi magana, to ku yi adalci. To ya za a yi ka karanta malaman mazhaba, ba malike baka ce mishi yana bautan Imamu na Maliki ba, ba shafi'i baka ce mishi yana bautan Imamu na Shafi ba, ba hanbali baka ce yana bautan wannan Imamu na Hanbali ba, amma ba Tijjani ka ce yana bautan Shehu Tijjani, ba Kadire ka ce yana bautan Shehu Abdulkadiri. Sannan in ka duba fa, gwanda ma wancan ya ba da fatawoyi daban-daban daban-daban ta wajen ilimi, ya ce ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da kaza, ga abin da kaza a ra'ayinsa. Shi kuma wannan bai ba da ra'ayinsa a cikin ɗariƙarsa ba ko ɗaya. Iya ɗariƙarsa ya ba da abin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya faɗa a yi, shi ne kawai ya ƙara jaddadawa yana yi. Mutane suka ga kuma wannan abu mai kyau ne, suka ɗauka kuma suna yi. Dalli ala khairi ka fa'ili, duk wanda ya yi dalilin wani alheri, to yana nan kamar wanda ya aikata shi. Saboda me yasa? Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce wa astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ubangiji ya ce a yi istighfari, shine ya sa istighfari cikin ɗariƙarsa. Ubangiji ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka yi imani, kuma ku yi salati a gare shi. Wannan ya ɗauko salati annabi ya sa a cikin ɗariƙarsa. Sannan wani subhanahu ta'ala yake yana cewa wazkurullaha zikran kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato da yawa. Duk da ma duk abin da kaji an ce da yawa a wajen mawadaci kaɗan ne. Abin da kuma aka ce kaɗan a wajen fakiri, wannan mai yawa ne. Amma Allah mawadaci ne, amma kuma ya ce a ambace shi ambato da yawa. To ya kawo zikiri ya sa a cikin ɗariƙarsa. Babu abun da za ka ɗauka a cikin ɗariƙa wanda baka samu umarni ne daga Ubangiji Subhanahu wata'ala ba. To ya za a yi mabiyansa kuma su kasance suna bauta ne? To kaga wannan gaskiya in aka yi haka ba a musu adalci ba. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda kaga ya koma, ya mai da lamarinsa ga baki ɗaya ya koma ga Allah. Summa ilayya marji'ukum, sannan dukan ku ga baki ɗaya makomanku gare ni ne. A nan Ubangiji ya sa manya-manyan duwar watsu na malamai, manya-manyan duwar watsu na mujaddadai, manya-manyan duwar watsu na waliyai, wayanda ko da suna gyara istiqama, wayanda suna gyara hanya, ana bi wannan hanya, kuma a bi su, a bi hanyar da suka shimfiɗa, la'allahum yahtaduna, ko cewa su wayannan mabiya yahtaduna, za su shirya, za su shirya. Ba komai ake nema ba, shiriya ta Ubangiji ita ake nema, ita ake nema a gare, masha Allah. Shiriya ta Ubangiji ita ake nema. Sayyidina Umar, Shehu Umar Futiyu yake cewa abu biyar Duk wanda ya riko da abubuwa guda biyar, ya ce zai samu shiriya wajen Ubangiji. Duk wanda ya riko da abubuwa guda biyar zai samu shiriya wajen Ubangiji. Farko dai, al-imanul kamil, imani cikakke, kai imani da Allah cikakken imani. Ya zama na kai ka imani da Allah, ka yarda da Allah, Allah shi kaɗai yake, Allah bai da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Wannan imani, in dai kai imani da Allah, imani mai kyau, za ka samu shirya wajen Ubangiji. Wani subhanahu ta'ala yake cewa a wannan la hadin lazina amanu ila siratal mustaqim. Ubangiji zai shiryar da Ubangiji wallahi la hadin lazina amanu, wallahi mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaicin tafarki. In dai ka imani, ka jaddada imaninka, wa man yu'min billahi yahdi qalba. Haka a wata aya, duk wanda ya imani da Allah yahdi qalba, Ubangiji zai shiryar da zuciyarsa. To wannan imani, in dai kai imani da shi, kai imani da Allah, imani ya kyautatu, ka jaddada imaninka na wannan tauhidi, to shikenan Ubangiji subhanahu ta'ala zai shiryar da kai. Na biyu shine al-inabatu ila Allah azza wa jalla, ka mai da lamarinka ga Allah ga baki ɗaya, bil iqbali alaihi dawaman, ka fuskanto ga Allah dawaman ga baki ɗaya har abada, da kuma wa iradu an kulli ma siwahu, da kuma bijirewa ga dukkan kowane abu, yawan kowane duk abin da yawan ci Allah ga baki da ka bijire masa, ka yi imani da Allah. Shi ma wannan in ka yi shi, Ubangiji subhanahu ta'ala zai shiryar da kai, kuma duk wanda ya bi tafarkin ka zai shiryar da shi. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa yahdi ilaihi man yunib. Ubangiji yana shiryar da duk wanda ya mai da lamarin sa wajen Allah. In dai kai ina ba kai mai da lamarin ka ga Allah ga baki da, to Ubangiji zai shiryar da kai. A nan ne wa'annan manyan malamai ko kuma wa'annan manyan waliyai sun mai da lamarin su ga baki ɗaya ga Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala ya shiryar da su, kuma ya shiryar da duk wanda ya bi su, duk wanda ya bi hanyar su. Wa man ihtada bi hadihi, duk wanda ya shirya da wannan shiryar nasu, Ubangiji shi ma ya shiryar da shi. Wa man iktada bihim, kuma duk wanda ya koyi da su, shi ma Ubangiji ga baki da duk ya shirye da su. To duk wanda ya mai da lamarinsa ga baki da ina ba, ya yi ina ba kamilan ga baki ɗaya, komai ya gani Allah kawai, ba ruwansa da shirka da Allah. In ya samu Allah, in ya rasa Allah, me ya gani shi dai Allah kawai. Yana nan duk lamarinsa ga baki da duk ya mai da shi ga Allah. Ba ka tunanin wani ya maka, ba ka ganin tasirin wani, ba ka ganin tasirin wani abu, wani bai isa ya amfana ka, wani bai isa ya abina ya cutar da kai ba. Duk kowane abu yana zuwa min indillahi, daga Allah ne. In ma wani ya zama sababi, to ya zama sababi, amma dai komai Allah subhanahu wataala shi yake sarrafa shi, shi yake yin sa, shi yake kuma jujjuya shi duka gaba ɗaya. To Ubangiji subhanahu wataala cewa ya ilahi man yunib, duk wanda yake mai da lamari gare shi, Ubangiji subhanahu wataala yana shiryar da shi, yana shiryar da shi ya samu tafarkin Allah. Na uku shine mujahadatun nafs ala da'atillah. Mujahada shine kai jihadin kanka, wanda yake shine jihadin akbar, shine babban jihadi. Mujahadatun nafs, kai mujahada, kai jihadin kanka, ka yaƙi kanka har ta dawo ta komo akan bin Allah subhanahu wata'ala. Shine bitina bin nawayi, da nisantan duk wani abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana, da yarda kuma da abin da duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta. Ka yi mujahadan kanka, ka taro ta, ka zama kamar yadda aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ka zama ko da yaushe kai kana kan makiyayi ne, kai kana kiwon kanka, kana kiwon nafsanka.
Duk inda kaga za ta kauce, ka tsawato ta. Kana riƙe da sandan kiwonta, duk inda kaga za ta bar hanya ka tare ta. Wannan in kai haka, kai mujahada, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari har ka shiryar da kanka, wannan Ubangiji zai shiryar da kai. Har ka ɗora ta tun tana nafsul haiwan har ta zo nafsul ammara. Ubangiji ya ce inna nafsul ammara bisu. Har ta zo nafsul mulhama. Ubangiji ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ubangiji yanzu ka ya sa mata fajircinta da kuma tsoronta. Ta san inda za ta bi ta samu ta bi na hanyar tsoron Allah, ta san kuma inda za ta bi. To ta san inda kuma za ta bi ya zama fajirci gare ta. Tana nan, tana nan, tana nan, kana ta mujahada, kana tare ta, kana tare ta, kana tare ta, har ta ta wankuwa, ta ta wankuwa, ta ta wankuwa. Sai ta wankuwa ta zama nafsul mutma'inna, ta zama nafsu wanda yake da tsatsa, wanda ta natsu ga ubangijinta. A nan za ka ji halara tana kiran ta, tana cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke rai wadda take mutma'inna, wadda take natsatsa, yanzu kan irji'i ila rabbiki, koma ga ubangijinki. In a nan duniya ne, ki koma ga ɗa'an ubangijinki. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, kina radiyatan mardiya. Lokacin da ta koma ga ɗa'an ubangijinta, lokacin ta wuce lawama, ta wuce nafsul lawama, ba ta zargin kanta, ba ta zargin kowa, ba ta zargin kowane abu, kowane abu ta dangana shi wajen Ubangiji kawai. Ta kai nafsul mutma'inna wadda ta nutsu da ubangijinta. Wani hadisi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai imani ba sai ga baki ɗaya hawan nafsansa sai ta koma tab'an lima ji'tu bihi, ta koma duka abin da take so shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da shi, shine kawai take so. A lokacin ba ta sha'awan duk wani ma'asi kwata-kwata. Ita dai meye ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, me halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin ta dawo hanya. Yannan subulana, wallahi za mu shiryar da su tafarkin mu, za mu shiryar da su tafarkin mu, shine tafarkin Allah. Ubangiji zai shiryar da ita. Don da ta zo nafsul mutma'inna, Ubangiji ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan, irji'i ila rabbiki, har ta komo ta zama nafsun radiya, nafsu wadda take radiya, ta yadda da duk abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya nufe ta. A wannan shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasuru maliki. Don kowane irin kaddara, duk abin da Allah ya kaddara kawai ya fito daga malikil mulki, mamallakin mulki shine Allah subhanahu wataala. To ni abin da zai sa farin ciki da abin da zai sa bakin ciki duk ɗaya ne a wurina. Duk wanda ya zo ma duk marhaban da shi, da kowane ma halittar Allah ne. Wannan nafsin ta riga ta yadda da kowane irin abu, duk abin da ya zo daga Allah ne. Abu mai daɗi, ta cika imani. Dama babban sharaɗin imani shine an tumina bil qadar. Bil qadar shine yake da wuya, amma an tumina billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa yawmil akhir, duk wayannan zaka samu mutum duk ya ƙetare wannan. Amma an tumina bil qadar sai ga ina nan ne ƙetare ya masa wuya. To da me yasa? Saboda da ya rasa wani abu sai ga kaman wani ne ya masa. A wannan gonan ai na saba ina noma ta, buhu 20 nake samu, amma tun da na yi girbi wani makwabci na ya zo ya keta wurin, daga nan na san ya min tsugunnin tsiya. Da kyar bana na buga buhu uku. Ai tun da na ga na tara bagan, na ga su wane da wane suna shawagi wuri, daga nan na san dama akwai wani abu.
To waccan nafsun ta riga ta wuce wannan, ita kawai ta zama nafsun radiya, da komai da komai ta ɗauka Ubangiji. Ihfazillah yahfazka. In ka kiyaye Ubangiji, Ubangiji zai kiyaye ka. Nafsun da ta kai hatta yadda da Ubangiji haka, to wani makwabci ma bai isa ya cutar da ita haka ba ne ita. Man kafa Allah kafahu kullu shay. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to kowane irin abu zai ji tsoron shi. In dai kai tsoron Allah, sai ga wani koda yana ne ya cutar da kai, kana gida fa, yana gonanka, zai ratse gonanka, amma duk ya razana sai karkarwa yake, sai ga ya gagara ya gudu, alhali kai kana gida, Allah ya riga ya tsare maka gona. Sai ga duk inda wani abu ya tunkaro ka, sai ga abun ya gagara. Mutum yana can wani guri yana da niyyar ya maka wani sihiri, sai ga Allah ya dakunce masa. Ƙarshen ta ma wajen sa sunan ka sai ya sa sunan shi, shi bai sani ba, ya naɗa layan ya je ya buga ka tashi da shi. Kana nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kare ka. Man kafa Allah kafa kullu shay. Ƙarshen ta ya ta karkarwa, yana maka mugun addu'a, wajen kiran sunanka sai ga Allah yana sa, bai sani ba, yana ta la'anta kansa, ko yana sa sunan shi, ko yana sa sunan wani nashi. Sai ga Ubangiji dai yana kare ka ta kowane irin abu. Ubangiji ya zama maka sutura, sai baka sani ba. Man la yakhafu Allah yukawwifuhu kullu shay. Duk wanda kuma ba tsoron Allah, duk wanda bai tsoron Allah, to kowane irin abu zai ba shi tsoro. Kowane irin abu zai ba shi tsoro. Yana gonansa tsoro yake ji, yana kasuwa tsoro yake ji, kan hanyar dawowa tsoro yake ji, wani ya mutu shi yana nan yana tsoro ko shi ne na biyu, kaza ya faru yana nan yana tsoro, yana gidansa tsoro yake ji, yana falonsa tsoro yake, da'iman rayuwarsa tsoro kawai, ba aminci. Amma in ka riga ka amince da Ubangiji subhanahu wataala, to duka gabaki ɗaya sai ka ga Ubangiji ya kare ka gabaki ɗaya. Wannan nafsu ita ce nafsu radiya, tana shiga wurin sai ta zama nafsul mardiya, sai ta zama nafsu kuma wanda Ubangiji ya yarda da ita. Kin yarda da Allah, Ubangiji ya yarda da ke shi ma. Ta zama nafsul mardiya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. To yanzu kam ana karɓan addu'ansa. Ya zama nafsunsa ta zama nafsun radiya, ta zama mardiya, yaddadda wajen Ubangiji. To duk abin da ya roƙa, Ubangiji subhanahu ta'ala yana karɓa. Ana karɓan addu'ansa, ya zo wannan matsayin. To tsaya wanda yake yi yana cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Wannan addu'an da yake, to Ubangiji sai ya karɓa. A nan sai ya ce to fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina waɗanda duk ko da yaushe sallan da kike yi kina cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shirar da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Su waye ne? Minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yanzu kan wannan nafsu ta koma abokanan tafiyan ta fa minan nabiyina was siddiqina, abokanan tafiyan ta, abokanan mu'amalan ta daga annabawa ne, was siddiqina da siddiqai, was shahidina, minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin, da bayin Allah na gari. Ulaika rafiqa, wa'annan su ne abokanan tafiya. Wannan nafsu wa hasuna ulaika, kai madalla, ulaika rafiqa, wa'annan su ne abokanan tafiya. Wannan nafsu ita ce wadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya riga ta yi mujahada, ta yi mujahada, ta yi mujahada. Ubangiji kuma ya ce, ya riga ya faɗa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Wayanda suka yi mujahada cikin hanyar mu, to wayannan su fa lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shigar da su tafarkin mu, tafarkin mu. Wannan shine abu na uku wanda duk wanda ya yi shi Allah zai shigar da shi. Na huɗu shine ittiba'ihi sallallahu alaihi wasallama fi kulli qawlin wa amalin wa harakatin wa sukuni. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, koyi da shi, iktida'u bihi fil aqwali wal af'ali wal ahwali. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukansa, maganganunsa, halayensa duka gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cewa ku za ku shirya. Don ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji zai shirya da ku. Shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan har kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kun ka ce masu qul in kuntum tuhibbuna Allah, kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullahu, Ubangiji zai so ku. Shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala idan har ya so mutum, yake cewa fa iza ahbabtuhu kuntu. Wani hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, wanda yake cewa la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bi nawafi. Bawa baya gushewa dai yana ta kusanta, yana ta kusanta ga Ubangiji da yin nafilfili, da yin ayyuka na alheri, zikirin Allah, salatin annabi, hailala, istighfari, abubuwa dai daban-daban na nafilfili, kai har dai ya samu kusanta wajen Ubangiji, har ma har Ubangiji, hatta uhibbu, har Ubangiji ya so shi. Fa idza ahbabtu, Ubangiji ce idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, wa yaduhu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Idan har na so shi, to zan zama ni ne sam'uhu allazi yasma'u bihi, kunnensa wanda yake ji da shi, kuma zan zama idonsa da yake gani da shi, zan zama kuma hannunsa da yake damƙa da shi da ita, kuma da ƙafarsa da yake tafiya da shi. Shine zan zama ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne damƙansa, ni ne tafiyarsa ga baki ɗaya. Ba zai tafi ba sai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mishi, sai da umarnin Ubangiji, sai da kuma halittar Ubangiji, sai Ubangiji ya halatta mishi. Ba haka kuma ba zai ci ba sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya halatta mishi, sai da umarnin Ubangiji. Haka kuma ba zai saurari abu ba sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya halatta mishi. Ba zai dubi abu ba sai abin da kuma Ubangiji subhanahu wataala ya halatta mishi. Duka gabaki ɗaya, jinsa, ganinsa, a hannuwansa, gaɓoɓinsa gabaki ɗaya, ƙafafunsa, duk gabaki ɗaya, gabaki ɗaya shari'a Ubangiji sai da mamaye su. Sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya shar'anta, ya yadda, ya ce a yi. Sai ga wannan bawa, shi yasa wasu malaman suke cewa babu karamar da ta kai kaga mutum yana bin Allah. In dai mutum kaga yana bin Allah, ba sabon Allah, to babu karama da tafi haka. Wannan mutum wanda ya mai da lamarinsa ga Allah ga baki ɗaya, har ya kai wannan matsayi, wannan ya kai matsayin nafsun radiya, nafsu wanda aka yi da shi, inda wala in sa'alani la udiyannahu, idan har ya tambaye ni duk abin da ya tambaye ni, la udiyannahu, wallahi zan bashi. Wala in ta'azani la uziyannahu, kuma duk abin da ya nemi tsari gare ni zan tsare shi ga dukkan kowane irin abu. Saboda me yasa? Saboda ya kai ga Gaɓoɓinsa gabaki ɗaya sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da manzonsa shi kaɗai ne gaɓoɓinsa suka ɗauka. Ba sa ma sha'awan saɓo kwata-kwata, kwata-kwata ba sa sha'awan saɓo. Wani zai kai ga ko da ya yi niyan zina, wallahi zina sai ta gagare shi, ya gagara. Kuma ko da a ce, ko ya za ka yi, ya za ka yi, ya za ka yi, ka ce za ka kawo mishi giya, kyamanta yake ji, ba zai iya sha ba. Ka kawo masa taba, ko ka kawo masa wani abu na haram, ba zai iya yi ba. Saboda me yasa? Saboda gabaki ɗaya gaɓoɓinsa sun ɗauki sai abin da Allah ya abin nan ya halatta. Da za ka danne shi ka ɗura masa giya, amma yadda ita zai yi ko kai har da abin da ya ci wanda ba na giyan ba ma gaba ɗaya ma yi. Wanda ba zai iya ba. Kyamanta ma ke, da zai yawan ta jin warin ta ma amai zai yi. Ba haka kuma da matan banza za ta same duk yadda ta yi, duk yadda ta yi, ba zai iya zina da ita ba. Saboda me yasa? Saboda gaɓoɓinsa gabaki ɗaya sun amsa. Shi yasa hadisin Abi Muhammad Abdullahi bin Umar yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wallahi babu wanda imaninsa zai cika a cikin ku, ba wanda zai zama mumini a cikin ku, hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai ya kasance abin da yake sha'awa, abin da son zuciyarsa ya zama duk gaba ki da taba'an lima ji'tu bihi. Kawai yana daidai da abin da kawai yana bin abin da na zo da shi. Wallahi wani da a ce za ka ɗaure shi bai sallar isha'i ba, ka ce ya bacci, ba zai iya bacci ba. Firgita zai kama yi. Ka kange shi ne, ka ce bai sallar isha'i ba, ya yi bacci, ya iya bacci cewa bai sallah ba, sallah tana kan shi, Allah ba zai iya bacci ba. Kai da kake gani wa innaha lakabiratu illa alal muttaqin. Ita sallah tana da illa alal khashiina. Wa innaha lakabiratu illa alal khashiin. Ita sallah tana da wahala illa alal khashiina, sai ga waɗanda masu tsoron Allah. To kada idan tana maka wahala, to shi wani da a ce za ka hana shi ma ya rasa yi, to ba zai ma iya bacci ba. Tsabar kawai gaɓoɓinsa sun ɗauka akan ya bauta wa Allah. In ka ja shi akan yayi wani saƙo, ba zai iya ba. Da za ka zo ka dame shi akan dole sai kun ci naman wani, ka dame da hiran banza, sai ga wallahi bacci ma na damun shi. Ba zai iya ɓata lokacinsa ga baki ɗaya. Babu abin da, jama'a fa, babu abin da ya fi ya yi tsadar rayuwa wallahi. Lokaci da kake gani kana ɓatawa, ba abin da ya yi tsadar shi. Don wani lokaci za ka nemi a jinkirta maka, a baka ɗan lokaci wanda za ka ja ko da numfashi ɗaya, a ce lokacinka ya riga ya ƙare. Wala yuakhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai ajali ya riga zo, to Ubangiji ba zai jinkirta ma rai ba ko wani saƙon ɗaya. To wannan lokaci da kake wasa da shi, ka je ka zauna ka ɓata shi akan gulma, cin naman wani, faɗin aibin wani, ka faɗi kaza, ka faɗi banza, ka faɗi wofi, ba karatun Qur'ani ba, ba zikirin Allah ba, ba salatin Annabi ba, ba hailala ba, ba istighfari ba, ba wani aiki na alheri ba, ba abin da ka tsaya kawai daga kai ka faɗi banza, ka yi wofi, a yi dariya kawai. Yasa abin da aya ta cikin wannan Zabura take cewa wai la takun kal misbah yudhi'u lin-nasi wa yahriqu nafsahu. Kada ka zama kamar fitila yana haskaka mutane. Ka zauna iya yinin ka kawai kana haskaka mutane, suna ta dariya, suna jin daɗin hiranka, kai kuma kana ƙona kanka. Yudhi'u lin-nasi wa yahriqu nafsahu wa zulmatu daki. Gashi kuma duhu yana ta shigansu. Ita fitila ba duhu yake shiganta. Tana haskaka wa mutane suna jin daɗi. Sannan tana ƙona kanta, in ka taɓa ka ji ita zafi, kamar ta halaka kanta don zafi. Kuma duhu yana shiganta. To kar ka zama kai a daba, kai ka zama haka ne. Kai ne kawai a faɗi banza a wuni, ana faɗin banza, ana faɗin wofi.
Baka tsina na komai ba. Yasa ake cewa fa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai hisabin kanka tun kamin ai maka hisabi. Ka gane a wunin ka kan me ka aikata na alheri, sannan a satin ka me ka aikata na alheri, sannan a watan ka me ka aikata na alheri, a shekaran ka me ka aikata na alheri. Wannan shine kashi na huɗu wanda a Shehu Umar Rubutu ya kawo a cikin Rimahu cewa abu biyar duk wanda ya yi su, Ubangiji zai shigar da shi. Wannan shine kashi na huɗu, shine ittiba'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'ali wal ahwali. Bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukansa da kuma halayensa da kuma maganganunsa gabaki ɗaya. Ka bi su gabaki ɗaya, ya kasance su suke baka shawa. Ka tsabbaka kanka abin da ake ce ma ɗabi'a ba, ka ɗabbaka kanka ya kasance wannan ka ɗabbaka kanka abu kaza ne take so. Kamar photostat ne, ka je kayo photostat ɗin takarda, abin da yake cikin wancan takardar shi ya tashi a wannan takardar. To haka abin da yake cikin sura na manzon sallallahu, ko baka ɗauka duka ba, ka samu abin da ya manne a jikinka wanda ka ɗabbaka halayen ka shi. Wani har zai ce ya billahi, wai taimako ba son taimakon manzon Allah. Wannan mummunan magana. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi mai kyau a kasance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kuna neman wanda za ku koyi gare shi, ku ɗabba kanku ga hanyar da Allah yake so, to shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai saka ɗauke shi 100% ba, wane kai? Amma ka samu mafi yawa lokutanka ka yi koyi da shi, ka yi koyi da ayyukansa, ka yi koyi da abin da yake faɗa, ka yi koyi da abin da yake yi, ka yi koyi kuma da halayyansa da jama'a. Na biyar shine al-itisamu billahi azza wa jalla, shine ka yi riko ga wannan hablul matin, igiya ƙarfafaffa, ita ce igiyar musulunci ko igiyar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kusan wayannan duka ma'anansu ɗaya ne. Ka yi riko da Allah riko mai kyau. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa wa man yatasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim. Duk wanda ya riko da Allah, ya yi riko da abin da Ubangiji subhanahu ta'ala yake faɗa, wa man yuti rasula faqad ata Allah, ya yi riko da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, don duk wanda ya zo manzo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi Allah. Wannan faqad hudiya ila siratal mustaqim, wannan an shirya da shi daga tafarki madaidaici. Waye ne tafarki madaidaici? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi shi, to ka bi tafarki madaidaici. To dole ne mutum ya yi riko da wannan hanya tafarki ta Allah. Wani wata ala wata aya ke cewa fi ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, ku yi gudu, ku koma ga Ubangiji. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum azabu thumma la tunsarun. Ku mai da lamarin ku gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, ku mai da lamarin ku wajen Ubangiji. Wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin duk wanda kaga ya mai da lamarin sa wajen Ubangiji. Ka bi shi, ka yadda da shi. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wala ta'udu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka tsayar da kanka, ka kasance ma allazina yad'una rabbahum, tare da waɗanda ko da yaushe suna nan suna zikirin Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, safe da maraice. Ko ba don komai, yuriduna wajhahu, suna nufin kawai zatin Allah kawai, ba don wuta ba, ba don tsoron wuta ba, ba don aljanna ba, ba don neman aljanna ba, ba don a'a sun ji labari a aljanna yana da matan hurul aini, ga holewa a cikin aljanna, ga shi kaza kaza makamancin haka, duk ba don shi ba gabaki ɗaya. Sun maida da wutan da aljannan da waye waye duk halittun Allah ne. Yuriduna wajhahu kawai, Allah shi kaɗai kawai suke nema, zatin Allah kawai. Wayannan su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya umarne shi ya kasance tare da su. Su ne abokanan tafiya, su ne abokanan zama. Annabi Isa alaihi salam wata ran ya fita yana tafiya, yana neman ahlullah, ahlullah, ahlullah. Ya fita yana tafiya, yana tafiya, sai ya samu waɗansu mutane sun fita kamanninsu, sun feƙe, sun fita, sun rame, sun fita kamanninsu, suna ta bautan Allah, suna ta bautan Allah. Yake tambayar su, yake tambayar su, shin ku me dalilin kuke irin wannan bautan? Suka ce, ya annabin Allah, mu muna bauta ne kawai mu don tsoron wuta da Allah subhanahu wataala ya ce yana da wuta, kar Allah ya kona mu. Annabi Isa alaihi salam wata ruwa ya ce, kai, ya ce Allahu akbar, ya ce kun ji tsoron halitta, wanda kuka ji tsoro halitta ne kaman ku. Ya ce amma wajibi ne Allah ya tsayar da ku daga wuta, wanda dai kuka ji tsoro haka. Ayi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. To tunda ta wannan hanya kuka yi ibada na tsoron wuta, to wajibi ne Ubangiji ya tsayar da ku da wuta. Sai wuce. Ya je ya samu wayansu sun fi wayancan ramewa. Sun rame, sun koɗe, sun fita hayyacinsu. Ibada kawai suke yi ba dare ba rana, ibada suke yi. Ya ce ku bayin Allah me kuke mai ibada? Suka ce ya annabin Allah, mu wannan ibada muna ibada ne saboda neman aljanna. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce yana da aljanna, ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. Duk wanda Allah ya tsayar da shi da wuta, to zai sa shi aljanna. Dama lahira gida biyu ne, ko na wuta ko na aljanna. Kuma muna neman Ubangiji ya samu aljanna. Ya ce Allahu akbar, lalle halitta kuka nema, aljanna ita ma halitta ne kamar ku, kuma wajibi ne Allah subhanahu wataala ya ba ku aljanna da kuka nema da kuka wahala kai. Ai duk abin da ka roki Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Qul ud'u Allah wa ud'u Rahman. Dole ne kun tsaya kuna ta bautan Allah, kun tsaya kun mai da himma, kun sa himma, kun sa himma kuna bautan Allah, to dole ne Ubangiji ya ba ku abin da kuke nema, ya ba ku aljanna. Annabi Isa alaihi salam ya wuce ya ci gaba da tafiya. Ya samu waɗansu mutane wayanda sun fi wayancan na farko, sun fi wayannan na biyu. Sun koɗe, sun koɗe, sun fita hayyacinsu. Da ke suke karɓa kira. Ya ce ya ku bayin Allah. Ya ce wannan irin bauta da kuke yi fa, kuna shi don neman aljanna ko don tsoron wuta? Suka ce ya nabiyullahi, ashe har ma akwai wata halittar da ake tunawa wa Allah ya halicci aljanna ko wuta? Ballantana abin da ke cikin wuta da cije-cijen da ke cikinta, ballantana abin da ke cikin aljanna da ni'ima, su holewa, su ƴan matan hurul aini, su miye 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 miye, har ma a ce ana tuna wannan abubuwan. Ba ma tsoron komai, ba ma bukatan komai, mu zatin Allah kawai.
Annabi Isa alaihi salam ya ce ulaikal muqarrabun, wayannan su ne makusanta. Ya ce ku ne waliyan Allah, ku ne Allah ya umarne ni in kasance tare da ku, ku ne Allah ya ce in abotance ku, kuma ku ne Allah ya umarne ni in zauna da ku. Ya ce alhamdulillah da Allah ya kawo ni mutanen da zan zauna tare da su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka daure kanka, ka aje kanka, ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhamdulillah Allah, na gode maka da ka nuna min mutanen da zan zauna tare da su. Wala ta'udanna aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kakka yadda fa ka kauce ma, ka kauce ma idon ka ya kauce ma wa'annan mutane wanda ko da yaushe su suna nan suna ta Allah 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 kawai, kuma babu komai, yuriduna wajha, suna neman zatin Allah kawai, don zatin Allah kawai. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In ya baka kawai, shi baya buƙatar ka ce ka gode mishi. A wai ne ka ji fa abin da muka bashi, 100,000 fa na tura mishi jiya, amma ko na gode. A'a, dama ka bashi don ya gode ne? Haba malam, dama ka bashi don ya gode ne? Ka duba wai ne duk shekara in na fitar da zakka miliyan miliyan nake tura mishi, amma bana da ya ji zan shiga siyasa shine farkon adawa da ni. Yau dama ka bashi kenan don ya bi ka. Wai ne abubuwan da muke yi masa, ka duba fa, ni na biya masa kujerar haji, amma ka ji abin da ya saka min da shi. Duk abin da ka yi, ka yi koyi kawai da bayin Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ba mu damu ku saka mana ba, ba mu damu ku gode mana ba, godiyan ma duka. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala a harshen annabi sai yana cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk mutumin da baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. A nan muke cewa ya za a yi ka ce kai baka son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan butulci ai baya kamantuwa, baya kamantuwa. In dai baka gode da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka, to ka gode wa Allah. Man yuti' rasula faqad ata Allah. Me yake ƙarƙashin sa? Man ya'si rasula faqad asa Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi taimakon Allah. Shi yasa wa'ance wanda suka kafurta yuriduna an yufarriqu bayna Allah wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allah an yattakhidhu bayna zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Ka gani? Amma ya zaka ce kai wai ya fara da Shehu Ibrahim, ya ce ba son taimakon Shehu Ibrahim, mun ji ba zan taimakon Shehu Tijjani, kai annabin ma ba son taimakon shi. Muka ce to wannan karama ne na waliyan Allah. Tun da ya fidda Shehu Ibrahim, ya fidda Shehu Tijjani, to mun tabbatar ba hanyar ƙofar da zai zauna da annabi kan. Sai aka yi waje da shi nan ma. Ka san ko annabi baya wurin kuma Allah baya nan. Muka ce to wannan karama ta waliyan Allah ne. Yana ɗagewa daga nan sai aka ɗage, yana ɗauke kansa daga gidan Shehu Ibrahim, to sai aka ɗage shi daga gidan Shehu Tijjani. Yana barin gidan Shehu Tijjani, to gidan annabi an ɗauke shi. Kaga ya tafi salon alon. To a nan wanda suke bauta suna bauta Allah wanda yake kuma gaskiyan bauta, wanda ba sa neman sakamakon komai, kawai su dai zatin Allah kawai, zatin Allah kawai. To su waɗannan su ne gaskiya, wa ulaika al-muqarrabun, kuma su ne waɗanda ko da suna nan kusa da Ubangiji, fi maq'adin sidiki inda malikin muqtadir, ko da suna tare da hannun Ubangiji. Kamar yadda su waɗanda suna nesa, ulaika yunaduna min makanin ba'id, wannan Su min makanin qarib, suna kusa, ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Anan shine Ubangiji subhanahu wataala yake cewa sunan saka ma allazina da'una rabbuka la tuwala yuridu wajha a yuridu wajha. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala tudi man gafalna qalbuhu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furata. Kada ka kuskura, karka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa gabaki da ya gafala an zikrina, daga ambaton Allah. Wani ya ce wai ka kama ambaton Allah kamar mai ambaton uban shi. To dama an ce ka ambaci ubanka kamar yadda yake ambaton Allah ne? Ai ka ambaci Allah kamar yadda ka fi ambaton kowane irin abu, kowane irin abu. Hadisi manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce kada harcen kai ya bushe, ya zama ko da yaushe yana ɗanye ga zikirin Allah, kana ambaton Allah. Yadda kai farko dai shine imani kamili, na biyu shine inaba, kamar da lamarin ka wajen Ubangiji. Na uku shine mujahadatun nafs, kai mujahada, shine kai jihadul akbar har ka tsarkake kanka. Na huɗu shine ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallam fil aqwal wal af'al wal ahwali. Na biyar shine ittisam bi hablillah. Wannan su ne in ka bi su, Ubangiji subhanahu ta'ala zai shiryar da kai. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa a wajen lafiyar rawa sai an tami da bihim, an tami da bihim waje an na fiya fijajen subula da Allahun ya tafi. Mun sanya duwar akan wayannan ƙasa kada ta rauraya da su. Waje an lafiya ko muka sanya cikinta, ita ƙasar muka tsaga ta, muka sanya hanyoyi hanyoyi, tafarki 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 tafarki. Wannan in an ɗauka wannan fasara, in an ɗauka wancan fasaran kuma cewa mujaddidai manya-manyan kulafa wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawo wayannan manya-manyan waliyai. To waja'alna fiha fijajan subula, mun sanya tafarki, hanyoyi a cikinsu. In ka bi mazhabinsu ko ka bi ɗariƙinsu, za ga sun nuna maka hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam in ka bi shi, hanyar Allah ne, babu wani bambanci. La'allahum yahtaduna, wannan duk mun yi musu ne la'allahum yahtaduna, ko cewa su za su shirya, su gane gaskiya, su shirya. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure kuma, Ubangiji Allah ya kai mana. Allah kawo zaman lafiya ƙasashen mu, ƙasashen musulunci. Abinda yake damun Najeriya, Ubangiji Allah ya yi. A marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu. Allah ta da mu da salam, Allah ta da mu salam. Ubangiji Allah ba mu da wani mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.